Ni abin da nake gaya ma, ba wani kangararren ja'irin ɗan iskan da ya isa a garin nan na bahi dama ya zo a ce za a yi wannan shiriri ta polio ɗin. Polio take ko me ita ɗin? To ba za a yi ba.
Garin nan
Duk abin da nake gaya ma dama magana ce akan 'yar kabila na ce kar a taɓa ta.
Ka je wani waje A ina wuni?
Lafiya. Yawa, barka dai. Barka mu dai. Muna lafiya? Lafiya kalau.
Sannu ya.
Yawwa.
Dama mun zo ne mu yi polio da rigakafi da ya kamata a yi wa yara. Wannan dai maganin polio nan ne da Malam Liman ya bani dama. To wannan kuma yan wana ne daga birni. Eh.
Na ga kekin ɗan fi ruwan mutunci da hankali da nutsuwa da sanin abin da ya dace da ke za a yi magana. Ga dukkan alamu dai ke baƙuwa ce. Eh, ikon Allah. A'a, kuma sau tari a garin baki san dai waye ne ba a garin nan. To ni ne mai garin nan a da. Duk wani ɗan dalili dai da aka samu dai ni nake sawa, ni nake hanawa a garin nan. To ba za a yi ba za a yi wannan abun ba. Amma idan ke ce, tunda na fahimce ki ke mai nutsuwa ce, kina da dama, kina da yanci a shiga gidan nan.
You have to talk.
A ka'idan aikinmu yallaɓai ba a haka fa.
Eh?
A ka'idar aikinmu ba a haka.
Da kai nake magana ne?
To ai tare muka zo.
Malafar ubaka. Ina magana kana magana, ja'iri mai zubin kariya keke. Ni za ka yi wasa karci?
To ai ba a haka a ka'idan aikinmu.
Au faɗan ma ina faɗa kana faɗa. Eh? An kika ce a haƙurin ba damuwa, ke dai in kika ce a yi haƙurin. Ya sunan baiwa Allah dai? Ikon Allah, Zainabu Abu bai tagwayen suna. Bakaki nake, ni ne mai garin nan a da. Kuma har yanzu har gobe ma insha Allahu duk wanda ya zo garin nan yana ƙarƙashi na. Karki damu, kya iya shiga ke gidana.
Zainab. It's okay, don't worry.
Eh? To Zainabu, ko da kin da ke me kike ana? Me zaki mun?
Sa haka muke aiki, idan mun je waje an karɓe mu, idan ba karɓe mu ba muna rubutawa. Manyan mu idan sun zo gani suna iya gani.
Manyan naku sun ci abin da bai kamata ni na faɗa ba. Kan zan buge ki. Eh? Zainabu, duk da dai kin ce a haƙura, amma haka kawai kwa tashi kwa ɗauko min da wannan ɗan banza da ganin matsiyaci bakwai ni ne. Wannan da ganin sa nono bai ishe shi ba. Idi zaki.
Ranka da ita ma tuggun za a shuka mata?
Wa za a wa tuggu?
Ita wannan ɗin.
Mahaukacin ina ne kai? Ai shi mutumin kirki alheri ake masa. Ai mutumin banza shi ake wa tuggu. Kamar 'yan kabila tunda dai ta ƙi ta abin nan ɗin yadda aka ɗauko zancen nan, waccan maganar da kake ma ina goyon bayan ka akan ta.
To ita me kake nufi da ita?
Ita wannan sai dai a magana alaƙa arziki, domin na ga mutuniyar arziki ce. Saɓanin wa'yancan. Kuma ta tayi ta ɗauko wani yaro ɗan banza mai zubin ƙabilu. Aka zo min da shi gida.
Karo na biyu kenan. Dole sai sun shirgi na, shirgin iyali na.
Alhaji, matan nan ba ta da lafiya. You left her here unconscious. And then ka fita kana I don't want to say. Allah ne kawai ya sa na shigo na same ta haka. And I was trying to check her.
Watan kwan sanyo, watan kwan sanyo. Watan kwan sanyo. Eh, me ya shafe ki?
To, ni gaskiya I'm not trying to invade your privacy. Amma gaskiya, if you don't do something about her health, I am going to report you to human rights.
To ai ra'ayina ne. Ke ra'ayinki ne, ki duba lafiyar ta, ni ba ra'ayina ba ne, ko turancin nan ban san shi ba. Me na ka maganar ra'ayi, ra'ayina ne.
What I mean is, zan kai ka wajen hukuma.
Hukuma wace fa?
Hukuma mai kula da haƙƙin ɗan Adam.
Ko human right?
Yes, human right.
Yanzu yanda za a yi, raina da ya ɓaci, an ɓato min rai a waje ne. Ma ki duba tan abin da ya kama na maganin ba sai an je wani hukuma ba ma, ni duk zan iya bakin ƙoƙari na. Yi ai ya fi rashin yi, wai mahaukaciya ce tsarki da kunu. Zan iya bakin ƙoƙari na. Allah ya bata lafiya, ki yi haƙuri kuma.
Ka dai bata haƙuri dai.
Rera. As. Wallahi akan hammatar ta kaji suke kwanciya.
Ba komai, bara zan jin kawo abin da zan da shi.
To don Allah a kawo.
Yanzu wannan irin wannan aka zuba gero akan haɓataki kuma ai tsatsaga za su yi su kumbura ki.
Wallahi baba, ni lamarin garin nan ma mamaki yake ba.
Aikin banza aikin woyi. Haka ake? Haka wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah muna gargajiyar yan garin nan ba zai yiwu ba wallahi.
Sarkin kwaɓaɓa ya zo fa.
Ba zai yiwu ba wallahi.
Ya akai?
Baba, yar kabilan nan ce da ta zo. Na ga tafi gida-gida, sako-sako, lungu-lungu, tana ta matsa ma yara wani farin abu a leda a roba.
Ba dai polio ba.
Eh, ni na sani ita ce din dai.
Au, yanzu abin da ake faɗa a gidan liman dama na polio gaskiya ne?
Gaske ne, ni da na gani da ido na kuru-kuru.
Turƙa shi.
Har gidanka na ga ta shiga.
Ta shiga?
Ta shiga, na gani.
Ai wannan ci gaba ne aka kawo muku.
Kai, kamar ya ci gaba wannan ina maraba da mutuwa.
Amma ku kun kasa ganewa.
An ce ba za a ringa haihuwa ba.
Kai, idan an isa a hana na haihuwa Allah tsinan, kullum sai na haihu. A da lafiyata in na tuna ɗi ai kawai in haihu.
To akwai uban da zai hana mu haihuwa a garin nan? Ai babu.
Baba, wannan fa da kake ganin tare suke da malima.
Ai wannan akwai munafurci a cikinsa tun da na ji yana goyon bayan liman. Wallahi akwai munafurci tare kuke.
Wai kai,
Dan binnin da ya je ne yake wannan abun.
Wallahi munafiki ne wannan.
wai kai birnin da ya je Abola ma fa yake kwana.
Duk a ƙasan gada yawanci suke, duk a ƙasan gada suke kwana.
Ce wani ci gaba.
Ba ma ya je ya gano polio ba. Wallahi akwai lauje a cikin naɗi wannan yaron, wallahi akwai lauje a cikin naɗi.
Allah baba.
Allah wallahi.
Da baba, wannan da kake ganin tsohon mai gari bai tafi da shi ba.
Allah wallahi akwai lauje a cikin naɗi. Aha. Haba.
Dai gaskiya ta zo da ita. Kuma gaskiya ce.
Ita yar kabila.
Wai kai goyon bayan ta ma kake kenan.
Goyon bayan ta yake.
Wannan tare suke da malima. Duk inda aka yi wannan iya zuwa gidan malima.
Alamu dai gashi nan ya bayyana.
Kai ko kai ma da munafurcin a zuciyarka ne.
A ba wani munafurci, ai gaskiya idan ta zo a faɗe ta.
A wallahi kana da munafurci a zuciyarka.
Ba wani munafurci.
Kayan goro an ya kamata a ce na yi wani abu. Goron ne? Eh, ah. Zan sai goro mana. Ai kin san ni ina da kyakkyawar alaka da goro. Muna akwai zumunci tsakaninmu. Nawa nawa ne goron naki ne yau? In gani? In ga goron? Yauwa. A a a. To yanzu abin da za a yi, idan an jima da yamma zan saya. Ki zo gidan gona ko kuma nan kan gona da nake gini. Kin gane? Ki zo kango ki same ni. Zan sayi goron kuma akwai saƙonki. Saƙon babanki.
To,
Kin ji ko akwai saƙon babanki zan baki sai ki kai masa. Eh. Ki fa zo fa.
to,
Yawwa, ina jiran ki. Kar kuma ke. Kar fa in magana da ke ki ki zuwa. Yawwa, maza ki je.
to, to zan zo insha Allah.
Ki fa zo fa. Yawwa. Daɗe minti. Kai. Shafa ce? Inna lillahi. La.
Kai ka san ta ne? Mai goron nan ce wallahi, kai baka san me faru ba. Wallahi ba san me faru.
Sorry. Sorry. You'll be fine. Allah ya yarda. Yanzu tun da na ɗau jinin, zan je mu yi duk wani gwaje-gwaje da ya kamata mu yi. General test ma za mu mata, saboda a ga duk wani abin da yake damunta a magance shi. You'll be fine. Allah ya ƙara lafiya. Amma ya kike ji yanzu? Da sauƙi amma? But in case, a kin ce dama akwai amai da zawo ko?
Tana yin gudawa sosai. Dan kwanan nan aka kwashi masai a gidan nan ma. Kwanan nan.
Okay. Ciwon kai fa? Sorry.
Tana yi.
Tana jin sanyi?
Eh, zazzaɓi, wani lokacin zazzaɓi take ta karkarwa sai na rufa mata riguna.
Da yamma ko da rana?
Da yamma da tafi da daddare ko da wannan da magariba haka.
To shikenan.
Eh.
In Allah ya yarda za
Da amai, amma ni duk ina ganin wannan fa ba wani abu ba ne, laulayin ciki ne, juna biyu ne da ke ko?
Allah ya kawo. You'll be fine in Allah ya yarda. Bara za mu je mu yi duk gwaje-gwaje da ya kamata mu yi. Za ki samu sauƙi, ba komai. Allah ya ƙara lafiya.
To shikenan. Shi dama irin wannan abubuwa ne na rayuwa. In dai aka ce wa mace ta an jima ba a haihu ba, to duk lokacin da aka samu juna biyu za a yi ta haɗuwa da irin wannan. Za a yi ta fama, laulayin ciki ne.
Allah ya kawo. But meanwhile, a duba ta ta riƙa cin abinci so da maganin zai ɗan yi aiki.
Eh, laulayin ciki. Eh,
Maganin zai taimaka yanzu aman zai tsaya in Allah ya yarda.
madalla.
You'll be fine. Allah ya ƙara lafiya. Ruwan kuma ruwan ya kamata ta riƙa sha ORS da na bayar ɗin a riƙa jika mata.
Eh, mai ɗan zaki-zaki da gihiri-gihirin nan.
Shi ya kamata, eh, shi ya kamata ta riƙa sha so da ta samu ƙarfi.
Eh, to, mun gode, mun gode.
Allah ya ƙara lafiya. Bye bye. Gashi kar in manta. Sai abu da shi ko?
Kuma har da ɗawainiya haka, da kin bar shi ma.
Eh. A'a, ba yawa, Allah ya bata lafiya.
Da ɗawainiya.
To sai an jima ko?
To, madalla. Bani mana irin kuɗi ne. Kin ji? Do Allah ki ba. Jiya da ta baki na karɓa. To ban 500 a cikin ki riƙe 500.
Ina jin ka.
Wato maliman akwai matsaloli masu tarin yawa.
To subhanallah. To Allah ya warware mana su.
Amin, amin, Allah gafarta malam. Wato na tsaya na yi nazari. Na hanga na hango babu inda za a je a warware matsalolin nan face nan.
To
Saboda ku malamai idan abu ya gagara an ce a koma gare ku, ga Allah gare ku. Ku kuke gaya wa Allah, Allah ya karɓa.
gaskiya ne. Gaskiya ne, Allah ya lamunce mana wannan.
Yawwa.
Allah kuma ya ba mu ikon warware matsalar.
To amin. Wato maliman waɗansu gane-gane nake yi a cikin mafarki marasa daɗi. Hankalina ya tashi akan gane-ganen nan da nake yi. To kuma zuciyata ta ƙi nutsuwa. Na kasa samun nutsuwa. Ba haka nake ba yanzu kana ganin duk na yi sanyi saboda wannan halin da na shiga ciki. Malliman.
To Malam Yusha'u, wannan matsala taka abubuwa ne guda biyu.
To.
Eh, abubuwa ne guda biyu. Na farko dai shaidanu ne, aljanu ne. To amma sallar su rashin kwanciya da addu'a. Yanzu dan azzakat nan da ake nazari ba kwa yin sa. Ko in za ka kwanta bacci ba kwa addu'a. In za ka kwanta ka karanta kulhuwan ka kafa uku, falaki uku, nasi uku, ka kwanciyanka. In Allah ya yarda yadda ka kwanta lafiya haka za ka tashi lafiya. To amma ba ku addu'a, ko kursi'un nan ka karanta ka kwanta lafiya za ka tashi. Amma ba kwa yi.
Kai.
Gani?
Malliman matsalar nan fa duk ba wannan bace.
To
Bari dai na fito maka a mutum.
masha Allah.
Yawwa. Ina maganar mutuwar yarinya da ake shafa 'yar gidan Garba.
Yar gidan Garba Garos
To magana, magana ta gaskiya malliman. Ni ne dalilin mutuwar yarinyar nan.
ya ƙulu ya laita ni qaddamta lil hayati.
To ya za a yi? Abu ya riga ya faru.
Ai I don't have anything to say about it, and I wish there is something I can do. I wish zan iya zuwa cikin dajin nan.
Na kasa samun nutsuwa. Ba haka nake ba yanzu, kana ganin duk na yi sanyi saboda wannan halin da na shiga ciki.
Shi kenan na zama kamar zakara, kullum a haɗiɗiyan magani nake, kullum a haɗiɗiyan ƙwayoyi nake. Do Allah do annabi. In ba zan warke ba a gaya min mana.